Auren sha'awa kashi na biyu. Sai ta ce, "Sai me?" Na ce, "Ba komai. Sai makulli na gani a ƙofar gidan." Sai ta ce, "Wataƙila unguwa ta ce." Na ce na dai fi tunanin haka. Abincinka yana ɗaki, na kai maka. Na ce, "Yauwa." Na wuce ɗakina. Har izuwa yanzu ban daina hango kyakkyawan 'yan fulanin Anty Ilham ba. Ilham dai ƙanwar Anty Husaina ne, matar kawuna Musa, wanda shi kuma ya kasance ƙanin mamana ne. Ilham budurwa ce galleliya, wata kyakkyawar mace ce mai haji da kamun kai, amma yau dai abun da na gani ya tabbatar min yawancin matan nan masu siffar wali kawai dai kawai dai domin shegantakar da suke kullawa sai kullawa su suka san alarta. Doguwa dai iya gwargwado kuma fara tas, domin ko Anty Husaina ma ba fara ba, ga ta dai baki, ga ta da ɗan baki ɗan cuwet, don ni ma na burge ni saboda zai daɗin sumbatu. Tare da faffaɗan Kwankwaso malam wanda saboda faɗin shi idan ka tsaya sai ka ga tamkar zanen ta aka yi. Ka san motsuwar sawun mata? Wannan kalamin yana ƙara damin a raina. Ilham tana da manya-manyan ƙugu luka-luka masu tsini da taushi wanda suke juyawa yadda ya kamata lokacin da take tafiya, domin na sha gani sai dai na kau da kai. Idan kuwa ana maganar 'yan Fulani to uwar uwa malam ba za ta nuno ba sayayyu ce, kuma rukakku 'yan Fulani masu taushi da santsi game da jan hankalin saurayi. Gashi idan tana magana kamar ba ta so. Kai Anty Ilham akwai zaƙin murya. Cuwet ɗin nan kenan. Duk fa maganan da nake abinci na gabana na kasa ci saboda tunanin Ilham. Sai can wata zuciya ta ce da ni kawai ka faɗa wa Anty Husaina, wata kuma ta ce in dai kai mahaukaci ne to sai ka je ka faɗa. Haka na soma cin abinci ina tunani. Ban ma san na cinye ba. Na sha ruwa sannan na kwanta domin yin bacci. In ɗan rage gajiya. Kwanciya kenan bai yi ba. Na cika ɗaki da munsharin bacci saboda dama na gaji. Na rantse na fasa faɗa mata, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki ƙyale ni Anty Ilham. Ilham na ture ni kan wani katafaren gado mai laushi, ina ihu tana hidda min komina. Ita ma tana tsaye. Haka Anty Ilham ta nufo ni za ta danne ni tana cewa dan na ce maka motsa sha'awar mace ce musamman irina ba abun mamaki ba ne. Shi kake cewa sai ka tona min asiri, to yau sai ka gurza ni. Kaga kenan sai ka je ka gaya wa yayata cikin kwanciyar hankali. Haka ta kare min cibiyarta, ta ƙara matsowa gefena tana lumshe idanu, ina ce mata ki yi haƙuri, amma ina ta ci gaba da goga min 'yan fulaninta a jiki. Ta kamo 'yan bal ɗina tana sarrafa su a hankali. Nan nima na fara jin kuɗin nan nawa ya fara damuna, ya fara tasowa. Ta kama zarmalon nan ta riƙe shi a ciki, ta kama zarmalon nan ta luma shi a cikin gusun nan ta yi wani ihu. Ai kuwa na soma buga mata shi cip cip. Ina buga mata gwato ji kake pat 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 pat. Muna wani gurnani uhush. Gaskiya Anty Ilham akwai daɗi kamar zuma. Ina gurzawa tana cewa wayyo daɗi, wayyo daɗi. Domin sai buga min gwazo take yi, zarmaluta tana lumewa tana fitowa malam. A ina? Hush, hush. Zarmaluta sai feshin ruwa take zut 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 a cikin gusun Anty Ilham. Buɗe idon da na yi, na ganni ina cikin katifa, ashe mafarki nake yi. Daga nan na yanke shawarar kawai na rufe kaza cikin gashinta, wato na rufe Anty Ilham asiri. Idan na faɗa ma ba wata buro uba za a yi ba tunda ba kwartanci ta yi da wani ba. Yau Asabar da safe misalin ƙarfe 8 sai ga Ilham ta zo gidanmu. Bayan sun gaisa da 'yan gida take tambayar ina nake. Sai ga ta ɗakina ina breakfast. Na ce, "La Anty Ilham ke ce a gidanmu?" Ta kalle ni ta harare ni ta ce, "Ba dole ka ganni a gidanku ba tunda so kake ka ja min bala'i." Na ce, "Wallahi da wasa nake miki." Sai kuwa ta yi wani guntun murmushi. Ta ce, "Yauwa na gode amma zan so ka yi min wata alfarma." Na ce, "Ta me kuwa?" "Don Allah ka maida ni gida. Ba ni da kuɗi. Ba ni da kuɗin ɗan sawu na taho." Can kuma sai na ji kiran mama ta ce mu tafi tare da Ilham na karɓo mata saƙonta. Na ce to. Na ɗauki mashin ɗin baba saboda ya yi tafiya zuwa ƙauye. Muka kula ni da Ilham har gidan Anty Husaina. Bayan mun shiga na ji kamar tamkar yau ma Anty Husaina ba ta nan. Ashe kuwa hakan ne. Ilham ta wuce ɗaki ni kuma ina falo can sai na ji ta yi ƙara Wayyo Umar, zan mutu, ƙadangare a ɗakina. Na ruga domin yin taimako. Da shiga ta na rufe ƙofa na ce, "Ilham, menene haka?" Ta ce, "Bari ka gani." Nan fa muka soma kokuwa cikin ɗaki. Kafin na yi wani yunƙuri tuni ta jefa ni katifa. Ta hidda min komai nawa. Duka 'yan fulaninta suka wani tsalle waje. Ai kawai na tsaya domin na more rayuwata tun da mafarki na samu na ce gwanda a yi ta da gaske ma. Hush! Ihun Ilham kenan ke tashi yayin da ta yi min wani kyakkyawan ƙaho. Ina buga mata zarmalo fatak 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 fatak. Wayyo daɗi. Ni ban ma tsaya motsa sha'awar mace ba. Kawai na buga mata shi. Umar da ƙarfi, don Allah Umar. Gumi ya rufe ni ya mamaye mu. Gurnani kawai muke ta yi. Daɗi ya gama tafiya da mu. Hu! Ina ta buga gwazo fatak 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 fatak. Wayyo hash, wayyo daɗi. Buga min da ƙarfi. Sai ruwa zut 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 zut. Ina feshin ruwa cikin kogon lubiyar gusun nan nata mai daɗi. Ita ma ta soma zubar ruwa. Haka muka ci gaba da sarrafa kanmu. Yanzu haka muna nan muna sarrafa juna. Ka kuwa san riban motsawan kuwa malam. Biyo mu ka ji yadda abin ya kasance.